Amincin Allah ya tabbata a gare ki, sarauniya.
Sarauniya? Wace ce sarauniyar taka?
Ke mana.
Ni? Ai ba a sarauniya sai a birni. Ta wani birnin kenan?
Ta birnin zuciyata.
Ka gargaɗi zuciyarka ta daina maka wannan shirman mafarkin, domin ba zan taɓa zama sarauniyarta ba. Kuma ka shaida mata ba zan taɓa tarayya da ita ba, balle har ta sakankance da haka.
Raudat, me laifina ko na zuciyata don mun yi miki fatan samun amincin Allah gare ki?
Dakata! Ka je can ka yi wa wata, ba na buƙata.
Raudat, me yasa kike sa kafa kike fatali da duk wani yunkuri na san na ga na faranta miki?
Na fi buƙatar mutuwa a yanzu yanzu da a ce da kai zan ƙarasa rayuwata, domin ba na son ka, ba na son ka, kuma ba zan so ka ba. Daga yau ko a mafarki ba na fatan tsautsayi ya ƙara kawo ka ƙofar gidan nan. Idan ba haka ba za ka yi nadama, nadama mafi muni a cikin rayuwarka. Ok, ba matsala, idan na je gida zan yi. Malam, lafiya?
Ba lafiya ba.
Me ya faru?
Na fahimci cewar da wani kike waya. Hakan yana nuna min cewar za a iya ƙwace miki.
Wai kowane irin mutum ne mara lissafi, sai yaushe kwakwalwarka za ta baka ba na son ka, ba na son ka? Bi hasali ma a cikin rayuwata kai ne mutum wanda na fi tsana. Haba, ka ƙyale ni mana.
Ni kuma ke ce mafi soyuwa a cikin tawa zuciyar. Duk sanda ban yi tozali da kyakkyawar fuskar ki ba, zan iya shiga cikin haɗari. Ko da yaushe kunnuwana cike suke da san jin da daɗin muryar ki, Raudat.
Daga yanzu zan roƙi Allah kyawun nawa da kake gani ya zama mafi muni a cikin zuciyarka da kuma fuskarka.
Allah ba zai karɓi wannan addu'ar taki ba, Raudat. Ɗauka haka ta faru, domin da daɗin muryanki shi zai cike gurbin kyanki da aikinki.
Allah baya shawara da kowa akan hukuncinsa. Don haka kada ka dogara da zaton addu'a ta ba za ta karɓu ba. Sannan na yi yaƙini Ubangiji mai share bawa hawayensa ne. Don haka zan roƙe shi ya kurmantar da kai daga jin muryata a kowane lokaci. Sannan kuma na yi fatan alaƙata da kai ta zama kamar matacce da rayayye. Amira, ya kika wani tsaya? Kina nufin yamma ba za ki shiga ba?
Zancen kenan ƙawata, ina so mu tattauna matsalan ki ne a nan gurin. Ba na so mu shiga ciki Hajiya ta farga da abin da ake ciki.
Wata matsala ce wannan kuwa ga?
Ƙawata, ba jimawa ya kira ni a waya ya sanar da ni, ya jaddada min irin so da ƙaunar da yake miki. Amma ke kina kar da kanki, Raudat. Babu kyau wulaƙanta masoyi, ki daina ƙawata.
Na fahimci zancen ki, Amira. Me yasa zaki zo na kina ɓata lokacin ki akan Isha?
Saboda yana bibiyan ki, yana son ki. Amma ke kina nuna mai tsana, kina wulaƙanta shi.
Gwara da Allah ya sake kika fahimta. Ba na son shi saboda shi wawa ne, baya fahimtar komai.
Ko kaɗan baki da dalilin hana shi shiga cikin rayuwanki saboda baki da kowa a matsayin masoyi. Ko akwai ɓoye min kika ne ban sani ba?
Hakika babu wanda nake soyayya da shi a halin yanzu, amma haka bai isa hujjar da zai sa na so shi ba.
Duk da ni baƙuwa ce a duniyar su, Raudat, ba daidai ba ne ba abin da kike ma Isham. Baki san inda rana za ta faɗi ba.
Duk sanda rana ta fito daga gabas, yamma take faɗuwa, ki sani Amira. Don haka kada wani abu ya jinkirta tunaninki, ki manta da hakan. Don haka a yanzu na tanadi rashin mutuncin da zan kwaikwaya masa ma. Ok, sai an jima.
Na samu saƙonki.
Amma saboda ganganci ka ci gaba da bibiya ta?
Ba saƙon da kika ba Amira nake magana ba, dan na san ta je ta same ki. Ta faɗa miki saƙona, kuma ke ma na san zaki bata.
Nakan yi mamaki yanda ƙwaƙwalwarka ba ta da fahimta ko ɗaya.
Ƙwaƙwalwata ba ta fahimta komai da kowa sai ke, zuciyata kuma ke ce wacce kike yi wata jagora. Zuwa gare ta, ke ce muhalli mafi cancanta, Raudat.
Da ka kasa gane muhallin da ya cancanta, ka saita rayuwarka zuwa wajejen.
Akan san ki lokaci ba zai taɓa ƙure min ba, Raudat. Kuma zan so a ce rayuwata ta ƙare akan abin da ke kike kallo ba daidai bane. Bayan kuma daidai ne, ke ce kika rufe idanunki kawai.
Ka daina yaudarar kanka. A zauce kake yin abin da kake yi.
Raudat, me yasa kike guje mu?
Tun wuri ka bazama duniya ka lalubo hankalinka tun lokaci bai ƙure maka ba.
Ke kike ganin haka, amma ni Raudat nake gani, kuma nake gudu zuwa duniyar ta don mu rayu tare.
Idanuna a buɗe suke, naka ne a rufe. Rufewar da makaho ma ba haka yake ba. Ka daina wannan mafarkin naka, domin kuwa daidai yake da neman ƙawan kare.
Barkanki da warhaka. Da fatan kina cikin ƙoshin lafiya da nishaɗi.
Me yasa kake bibiyar rayuwata a duk inda ni?
Saboda ni masoyinki ne. Ba ni da aiki face na gana saka farin ciki da annashuwa a cikin zuciyarki.
In dai kuwa haka ne, zan so na kasance cikin damuwa da ɓacin rai fiye da wanda aka yanke hukuncin kisa ko kuma wanda ya samu tabbacin ranar mutuwarsa.
Saboda wani dalili kike yi wa kanki wannan mugun fata, Raudat?
Saboda kana mun fatan farin ciki kuma babu dalilin fari balantane na baki.
Raudat, son ki nake, ba wai kinki nake ba. Shin baki san masoyi yafi maki ba?
In dai har abin da ka furta har cikin zuciyarka aka yake, kaga kenan ni maƙiyarka ce. Ina fatan ka fahimce ni, kuma zaka zaki ce tsumman rayuwarka daga cikin tawa rayuwa. Na daɗe ina karanta labarai da kuma kallon fina-finai iri daban-daban, amma ban taɓa ganin mai ganganci da wasa da rayuwarsa irin ka ba.
Abin da yake faɗa ba haka yake ba. Ki daina misalta ni da wayannan mutanen.
Saboda gangancinka yayi yawa ko?
Idan na wuce, nuna na aiki ana ga majanunin sanki. Me yasa kika kasa bani masauki a cikin zuciyarki?
Muhalli sai an amince da mutum ake bashi, ballanta ne kuma na soyayya. Ya kake gani idan aka ɗauki muhalli aka bayar da wanda bai cancanta ba?
Raudat, na sallama ragamar rayuwata a gare ki. Ke dace ki tarere ta. Wannan bai isa hujjar.
Bai isa ba. Bai isa ba, kuma bai isa ba, bai isa ko da matsayin mai ba bayi na ruwa ba. Ka sanar da zuciyarka haka tun wuri.